Assalamu alaikum malam, mutum ne ya karɓi bashin kuɗi a ƙasar Saudiya kuma aka bashi da kuɗin wannan ƙasa, la'alla riyal kenan yake son ya ce. Yanzu kuma shi wanda aka ba bashin ya dawo nan gida Najeriya, amma wanda ya bashi bashin yana can ƙasar Saudiya. To malam, idan zai biya da naira zai biya ta Najeriya ko kuma da riyal?
To akan wannan, abin da za a duba shine kima kawai. Amma idan mai abin ya yadda, mai wanda aka ranci kuɗin nasa ya yadda, sai a duba kimar kuɗin da irinta a can, to nawa ne a nan? Ya ce na yadda na karanci riyal 1000 a Saudiya, yanzu kuma na dawo Najeriya, don haka kai min transfer, yanzu nawa ne riyal canjinsa a naira? Misali 10,000 ne, to yanzu ka aiko min da naira 10,000, amma da sharaɗin yardar shi wannan, sannan kuma da an turo amma za a karɓa, ya zama karɓa yadda biyadi. Ya zo hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa kuntu abi'ul ibla bil baqi bid dananiri wa akhudha bid darahimi wa abi'u bid darahimi wa akhudha bid dananiri. Sai na tafi, sai na je na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, nake gaya masa, na ce nakan sai da raƙumai a baƙi'a, na siyar da sunan dinare kaza, amma in an tashi biya na sai a biya ni da dirhami kaza. Wani lokaci nakan siyar da dirhami kaza, in an tashi biya na sai a biya ni da me? Da dinare kaza. Kenan kimar ake dubawa. Sai a ce to tun da na siya dirhami kaza, yanzu kimarsa da dinare kaza kenan, sai a biya ni. To manzo Allah ya ce, ya samu manzo Allah a gidan Hafsa, ya gaya masa wannan, sai ce la basa in akhastaha bi qimati yawmiha, ba laifi ka amshe ta da kimar wannan rana. Nawa ne farashin dinare a yau tunda ka sayar da dirhami? To yau kuma nawa ne dinare kimarsa a yau ɗin nan, canji nawa canji ya kama? To a biya ka da wannan, amma kuma ya zama kakku rabu da gurin wanda zai biya din, da ya ciro canjin nan ya ɗauka ya miƙa ma ya biyadi.
Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.